Sa da zuciya, ni kuwa na sadaukar da tawa. Mr. Ritz. Da farko ban san zan iya so haka ba, na ɗauka soyayya magana ce kawai. Sai da na kalle ki na fahimta, zuciya tana da sirri mai zurfi. Murmushinki yana da wani tasiri da ba a iya fassara shi da kalma. Ko da na yi nisa da ke, ina jin kamar kina kusa da ni. Bana bukatar shaida daga mutane, zuciyata ta riga ta gaskata. Bana tsoron jarrabawa, matukar ke kina tare da ni. Soyayyarki ta zama rayuwata, ba zan iya rabuwa da ke ba. Duk abinda nake buri a duniya, na same shi a cikin idonki. Soyayyarki ta zama haske na da ke haskaka dukkan duhu. Mr. Harris ya bada zuciyarsa ba tare da nadama ba. Na ga yawa suna zuwa suna tafiya, na ga alkawari yana gitiya, amma ke kin tsaya kamar dutse, ba ki motsawa da sauyin lokaci. Idan na yi shiru kina fahimta, idan na yi kuskure kina haduri. Wannan ba soyayya kawai ba ce, rayuwa ce da nake so in rayu. Idan duniya ta juya min baya, zan samu nutsuwa jikinki, domin ke ce mafakata da nake komawa duk lokacin da na gaji. Soyayyarki ta zama rayuwata, ba zan iya rabuwa da ke ba. Duk abinda nake buri a duniya, na same shi a cikin idonki. Idan lokaci zai gwada mu, zan tsaya ba tare da ja da baya ba, domin soyayya ba wasa ba ce, alkawari ne na zuciya. Soyayyarki ta zama rayuwata, ke ce farkona da karshe. Ko rayuwa ta canza fuska, ba zan canza soyayyarki ba. Mr. Harris yana fada da gaskiya, ke ce har ya har abada. Zuciya ya yaya, soyayya yaya, ba zan rabu da ke ba. Soyayya ta gaskiya ba ta sauyawa.